Abdulkadir Sani, masanin harkokin shari'a a Najeriya. Shin da akwai wani sashi a kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ce sai mutum yana riƙe da kati na wata jam'iyya sannan kafin a bashi mukami a jiha ko kuma gwamnatin tarayya?
To akan wannan batu, maganan gaskiya, bana tunanin, kuma ban sani ba, iya tsawon shekaru na aikin lauya da kuma fahimta ta ita kundin tsarin mulki, babu wata sashi da ta ce lallai sai kana riƙe da katin wata jam'iyya sannan za a iya baka mukami. A asali ma idan ka duba wannan, shi ne yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta cabinet system of government da presidential system of government. Najeriya na operating presidential constitution ne, wanda shi shugaban ƙasa ko gwamna yana da dama ya ɗauko ko daga ina ne ya bashi mukamin domin ya taimaka masa wajen tafiyar da al'amura na gwamnati. A duk wanda ya ce maka akwai wata sashi a constitution, to sai ya gabatar da wannan sashin domin mu duba. Amma a sani na kuma a iya fahimta ta, babu wata sashi na dokar ƙasa, ma'ana constitution, da ya ce lallai lallai sai kana riƙe da katin wata jam'iyya sannan za a iya baka mukami.
To, me kundin tsarin mulki ya ce ga wanda shugaban ƙasa yake so ya naɗa mukami a Najeriya, musamman na minista ko mataimaki ko kuma wanda zai riƙe wata hukuma?
To, abin da ita dokar ƙasa ta zayyana shine, na farko, idan shugaban ƙasa ya naɗa wanda ya fitar da sunayen waɗanda zai naɗa, zai tura majalisa. Idan ya tura majalisa, majalisa su tantance su domin ta tabbatar cewa mutanen nan suna da ƙwarewa na riƙe waɗannan wuraren da zai ba su. Allah misali, kamar ministoci, a za ka ga ko a baya za ka ga cewa za a tura su su je majalisa domin su je abinan su yi masu tambayoyi. Idan sun masu tambayoyi sannan suka yi confirming ɗinsu, sannan ka ga a lokacin za a iya ba su. Akwai wanda in ya zama ya je ɗin bai iya irin gabatar da kansa kuma bai nuna ƙwarewarsa ta wannan abin da ake so a bashi ba, to lalle lalle majalisa za ta iya soke wannan, su ce a wannan bai ce a bashi wannan wurin ba domin ba zai riƙe ta da kyau ba. To wannan shine abin da zaka ga cewa ake amfani da ita a aikace, kuma shine abin da shine ƙarfin da doka ta ba ma majalisa domin su tantance duk wanda shugaban kasa yake so ya nada, musamman akan shugabanta wasu a masana'antoci ko kuma ministoci haka, duk gaba ɗaya sai an tura su. Wannan shine.
To, shugaban ƙasa, me yasa kundin tsarin mulki bai bayyana cewa sai ga wani ɗan jam'iyya da zai ba wa mukami ba, kowa aka buɗe abin? Shin an yi hakan ne domin ɗauko masu ƙwarewa ko da a wasu jam'iyyun suke ne?
Eh, a bisa kyakkyawan tunani wannan shine abin da za a iya hanga, shine mahanga na gaske domin ƙwarewa. Alal misali, idan ka ce sai mutum yana ɗauke da abinan katin jam'iyya sannan zaka bashi mukami, to zai iya yiwu a ce wanda suke tare da shi ba wanda yake da wannan kwarewa, ko kuma akwai wanda ya fi shi wannan kwarewan a waje, wanda shi kuma kaga ba dan wata jam'iyya ba ne. To wannan zai iya kawo nakasu a bisa tafiyar da abubuwa a daidai. To kuma idan ka duba tsarin mulkin da muke a presidential system of government muke amfani da shi. Constitution ɗinmu is a presidential system of constitution, to wanda a dole shugaban kasa yana da dama da zai fita waje ya ɗauko wanda yake da kwarewa. Wannan shine kawai.